Nan da kake gani suna wahala, wasu fa dalilin zunubin wasu ne, ba su suka aikata zunubin ba. Shi a ƙauye bai taɓa mashiga birnin ba, bai san ma ya kuke yi ba, nomansa yake yi ya ci, da matarsa za su je gona a yi noma a ci, shine iya rayuwarsu kenan. Bai shiga kasuwar garinku ba, bai zama ma'aikacin gwamnati ba, shi bai san ma ana luwaɗi ba, bai san matarsa ba ta san ana maɗigo ba, bai san ma ana wani 419 da menene ba. Suna kyaman zalunci, suna kyaman zalunci. Amma dalilin abin da muke yi na birni da aka waye, aikin nafin, namiji ya yi sha'awar namiji ɗan uwansa, mace ta yi sha'awar mace ‘yar uwarta, mutumin da ya mutu a makabarta a je a cire likafani a yanka gabansa, a je a yi magana da masu gadin gidan mutuwa a cire gaban mamaci don a zo a yi tsafi, a ɗauki kayan ciki na mamaci a yi sub da shi, a kawo jariri a farke cikin uwarsa tana da rai yana da rai a cire shi, a zo a yi miya da shi a sha don a yi kuɗi. Irin wa'annan zunuban inda ba al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam muke ba, da irin mutane annabi Nuhu ne ko Lutu ko Shu'aibu ko Salihu, da tuni ƙasar nan ta zama toka. Amma Allah cikin rahmansa ya yi alkawari ba zai halaka wannan al'umma ba, sai dai ɗanɗana mana kaɗan daga cikin abin da muke. Wanda ya tuba ya tuba, wanda bai tuba ba ya jira sakamakonsa a gaban Allah ran tashin kiyama. Saboda haka yana daga abin da za mu taimaka wa ƙasarmu da al'ummarmu da shugabanninmu da rundunarmu da shi bayan addu'a, mu rage zunubi, mu takaita daga zunuban da muke yi. Allah maɗaukake ce, wato ku ji tsoron musibar da idan ta taso ba ta keɓe wanda suka azzalumai ba. Wani ya yi ɓarnan yana kwance a can nesa ko ƙasar waje ko a ƙasar ma a can tsakiya, ba ruwan shi, ba sai ya yi motsi ba, ya kafa wurare da kuɗi suke ta shigowa, ba ruwan shi. Amma wasu suna wayo Allah a dalilin musibarsa. In Allah ya sa ya gane ya gane, in bai gane ba ya ɗanɗana kuɗarsa dan tashin kiyama, domin Allah Maɗaukaki la yazlimun nasa shay'a, baya zaluntan kowa da komai. Duk wanda ya zalunci sai ya mayar a gaban Allah. Allah ya kyauta, Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu da malumanmu. Allah muke roƙa ya wanzar da lafiya a cikin ƙasar mu, wayanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya, ƴan uwa da suke buƙatar addu'a Allah ka sani, Allah ka biya mana bukatunmu na nasu. Ya Allah ka gyara halayenmu da halayen shugabanninmu. Ya Allah duk wanda yake neman taimako na al'umma su zauna lafiya Allah ka taimaka masa. Ya Allah duk wanda yake neman hanyar da zai kawo cutarwa ga al'umma Allah kar ka ba shi nasara. Allah muna roƙonka ka gafarta mana dukkan zunuban da muka yi, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Allah ka gyara halayenmu da halayen almajiranmu da malamanmu da shugabanninmu. Jami'an tsaro kuma Allah ka gyara zukatansu, Allah ka haɗa kalmominsu, Allah ka haɗa kansu akan gaskiya. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر من نصر الدين، اللهم ألف كلمة الأمة على الحق يا رب العالمين. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي الكبير يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.